بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na al'aqidatul wasitiyya na Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Muna cikin fassaran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bayyana siffofin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma yau insha Allah za mu yi darasi na 17. Haka ne ko? Za mu tashi wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه وليس بينه وبينه ترجمان. Wannan hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce babu wani ɗaya daga cikin ku illa sayukallimuhu rabbuhu, face ubangijinsa yayi masa magana, wato ranar alkiyama. Kowanne daga cikin ku Allah ta'ala zai masa interview, zai tambaye shi ranar alkiyama. Walaysa bainahu wa bainahu turjuman, kuma tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wataala babu wani tafinta, ba mai fassara masa, kuma babu wani wanda zai isar masa da magana, zai ji kuma zai fahimta. Wato Allah ta'ala zai tambaye shi ranar alkiyama dangane da ayyukan da ya a nan duniya. Cikaton hadisin: fayanzura aymana minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzura ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama, wa yanzura bayna yadayhi fala yara illa an-nara tilqa wajhihi, fattaqun nara walau bi shiqqi tamra. Mutum zai duba gaba abin nan gabansa, damansa, ba abin da zai gani sai ayyukansa. Ya duba hagun ɗinsa, ba abin da zai gani sai ayyukansa. Ya duba gabansa, ba abin da zai gani sai wutar jahannama, ita ne take fuskantansa. To Ubangiji subhanahu wataala zai masa tambaya a irin wannan hali, a tambaye shi dangane da ayyukan da ya a duniya, a tambaye shi dangane da lafiyan da Allah ta'ala ya bashi da arziki da sauran ni'imomi, a ina ya sarrafa su. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku ranar alkiyama dangane da ni'imomin da Allah ta'ala ya muku. Za yi mutum interview dalla dalla. Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi waɗanda wato aka aiko, waɗanda aka aiko manzanni zuwa gare su, sannan za mu tambayi manzannin ma. To Ubangiji ta'ala da kansa zai yi wannan tambaya. To akwai tashin hankali a lokacin, domin ayyukanka za ka gansu, kaga in munanan ayyuka ne su kaɗai sun isa su ɗaga maka hankali, sannan kuma ga wutar jahannama tana gabanka, kuma sannan za a maka tambayoyi wanda kuma lalle ba za ka rasa laifuffuka ba. Ba wani irin rayuwa kai a duniya, Ubangiji ta'ala zai tambaye ka. To wannan hadisin yana nuna mana mu ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana kula da duk abin da bayinsa suke yi, kuma zai tambaye mu dangane da abubuwa da ya yi mana na ni'ima da wajibi da ya tsora mana, da abubuwa da ya haramta mana. Mun masa biyayya, mun nisanci haramun, mun aikata wajibi, mun gode masa a bisa ni'imomin da ya mana. Ubangiji ta'ala sai ya tambaye mu, ba zai ƙyale mu ba. Saboda haka mutum sai ya shirya wannan ranan, ya shirya mata, kuma tana nan tana zuwa. To bayan ma ayyukanka da suke kewaye da kai fa, mala'iku ma za su kewaye ka. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Saboda haka mala'iku za su zo su kewaye ka. Saboda haka za a tambaye kan nan, ba fa wai Allah ta'ala bai sani ba ne, ya fi ka sani, ya fi ka sanin me kai, amma zai tambaye ka don a tsayar maka da hujja. Idan hujja ta tsaya a kanka, sai Ubangiji ta'ala ya maka hukunci. Saboda haka mu ji tsoron wannan rana ɗin. To muhallu shahid na kawo hadisin nan shine illa sayukallimuhu rabbuhu. Lalle kowa Allah zai masa magana, sai Allah ta'ala yana magana. Wannan siffa ce ta Ubangiji ta'ala. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana magana, magana kuma ta haƙiƙa, kamar yadda muka fassara a darasin baya. Allahu azza wa jalla yatakallamu bi kalamin haqiqiyyin bi sautin wa harfin mata sha'a wa kaifa sha'a wa bima sha'a. Allah ta'ala yana magana, magana ta haƙiƙa da sauti da harafi, ba kamar da suke cewa yana magana ba sauti ba harafi. Ai na ka samu wannan?
Kuma yanda ya ga dama zai maganansa, da yanda ya ga dama, da wanda ya ga dama, kuma a lokacin da ya ga dama. Yana daga cikin sifofin Allah ikhtiyariya. To ya ga dama yayi wa Annabi Musa magana, wa kallama Allah Musa takliman. Allah yayi wa Annabi Musa magana. Wannan kuma ya faru lokacin da ya tafi Duru Sina, ya bar Annabi Haruna da jama'arsa don ya gana da Ubangiji ta'ala. Allah ta'ala sai masa magana, kuma ya ji maganan Allah ya mayar wa Allah da amsa. To a lokacin sai ya ji daɗi, domin maganar Allah ta'ala, a ce Allah ya maka magana yau, ko sarkin garinku ne a ce yana maka magana, ko gwamnan garinku, ko shugaban ƙasa, lalle za ka ji cewa ka kai wani matsayi, ballantana Ubangiji ta'ala mahaliccinka. To da ya ji daɗin wannan magana shine ya ce rabbi arini anzur ilaik, ya Allah kalle ni in kalle ka mana. Yana son kuma ya ga Allah. Kaga wannan kuma wata ni'ima ce ta kololuwa, a ce mutum ya ga Ubangiji subhanahu wataala. To shine Allah ta'ala ce innaka lan tarani, ba za ka iya gani na, walakin yanzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka duba dutse in yana ne inda yake za a gani. Allah ta'ala ya bayyana da hasken sa a saman dutse, sai dutse ya ragargaje. To kaga ganin Ubangiji ta'ala ma ana yi, amma ba a duniya ba, ana yi ne a aljanna da farfajiyar alkiyama. Wannan shi ma mun karanta shi a littattafai da yawa. To ganin Allah ni'ima ce, shi yasa kafirai ba za su ga Allah a lahira ba. Allah ta'ala ce kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, za a tsare su ba za su ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Amma mu'mine kuma za su ga Allah, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. To Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa ya ba da labari, sannan haka nan yayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye a lokacin da ya Isra'i da shi. Ya wajabta masa salloli guda 50, ya dinga zuwa ana neman a rage masa, ana rage masa, suka da guda 5. To kaga Allah ta'ala yana magana, sannan kuma Qur'ani gaba ɗayansa maganar Allah ne. Wa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Idan wani ya zo zai yana neman ka bashi aminci, wani kafiri ya zauna ya shiga garin Madina ya zauna kusa da kai, ka bashi dama har ya ji maganar Allah ya tace Alqur'ani. Yana ji ana karanta Alqur'ani zai musulunta, kamar yadda jinnun nasibina suka musulunta, aljani suka musulunta da sababin jin Alqur'ani. To yau idan wani ya zo ya ce maka Alqur'ani ba maganar Allah ba ne, to kaga wannan ra'ayinsa ya faɗa, amma bai da dalilai na Alqur'ani ko hadisi. Ko ya ce maka Qur'ani, ko ya ce maka Allah baya magana, kaga yana so ya ce Allah bebe ne kenan. Wannan mummunan siffa ce. To Ubangiji ta Allah yana magana da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa malamai ahli sunna suka ce Alqur'ani ba abun halitta ba ne, don maganar Allah siffansa ne ba halitta ba ne. Imam Malik ya ce wal Qur'anu abun wa abun Alqur'anu min kalamillah wa kalamuhu min sifatihi wa laysa fi sifatillahi shay'un makhluq. Alqur'ani maganar Allah ne, maganar Allah kuma siffansa ne, babu wani abu wanda yake abun halitta daga siffofin Allah. Saboda haka Allah ta'ala shine yayi magana da Alqur'ani. To sai dai lokacin da kake karanta Alqur'ani, sautin da yake fitan sautin ka ne, amma maganar kuma ta Allah ne. Saboda haka alkalamu kalamul bari was sautu sautul qari. Shi Qur'ani maganar ta Allah ne, amma sautin na mai karantawa ne. Shi yasa kowane mai karantawa sai kaga sautinsa daban. In wannan yana yi sai ka ji muryansa daban, wannan murya, to wannan sautin ba na Allah ba ne, na mutum ne. Amma maganar kuma ta Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Shine Ibnu Abi Zaid a cikin qira abin nan, a cikin risalansa Al-Qayrawani yake cewa Al-Qur'anu kalamullah laysa bi makhluqin fayanfada wala sifatin li makhluqin, laysa bi makhluqin fayabida wala sifatin li makhluqin fayanfad. Al-Qur'ani maganar Allah ne, ba abun halitta ba ne ballantana ya ƙare ko ya halaka. Don duk abin da yake abun halitta to zai ƙare. Sannan kuma ba siffa ce ta abun halitta ba ballantana ta ƙare. So mutum dole ya imani da wannan, kar wani ya shigo maka da wata aƙida daban wanda ba gina ta akan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai mala ya ce wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi ruqyatil marid, ya ce rabbana Allahu allazi fis sama taqaddasa ismuk amruka fis sama'i wal ard kama rahmatuka fis sama' ij'al rahmataka fil ardi ighfir lana hubana wa khataayana anta rabbut tayyibin anzil rahmatan min rahmatik Wa shifa'an min shifa'ik ala hadha alwaja. Yace da faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Dawud ya rawaito shi kuma hadisi ne hasan. Wa qawluhu, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi ruqyatil marid, a wajen tawaida na mara lafiya, shine tofi, ka karanta abu ka tofa mutum, ana ce masa ruqya. Amma ruqiya kuma ɗaukaka ake nufi da ruqiya, sai dai Bahaushe shi ruqiya yake cewa, wani yana yin ruqiya, a samu masu ruqiya, masu masa ruqiya. To Balarabe bai zai faɗi haka ba, ba ɗauke shi kamar Hausa ne kawai. Amma Larabci sai dai ruqya, ruqya shine a karanta wani abu a tofa maka, ruqiya kuma ɗaukaka kenan. To a wajen yi wa wani marar lafiya ruqya wanda bai da lafiya, manzo sama sai ya ce rabbana Allah allazi fis sama. Rabbana ay ya rabbana, ya rabbana. Shi yasa aka masa abun nan, aka masa abun nan fata, ya Ubangijinmu, ba wai rabbuna Allah ba, domin khidabi yake yi, kamar yadda zai ce taqaddasa ismu, sunanka ya tsarkaka, kaga yana magana da Allah ne. To rabbana Allah ma'anansa ya rabbana, ya rabbana. A ya halatta a shafi ka ce rabbi gifirli, ka nufin ya rabbi in gifirli. Saboda haka ba sai ka zo da ya'un nida'i ba, ka ce ababakarin da'autuka law ajabta ila ma fi hazzuka law aqalta. Ababakarin yani ya ababakarin, aba hindin fala ta'jal alaina fa anzirna sanukhbiruka al-yaqina bi anna nuridu rayati bidan wa nusdiruhunna humran qarawina. Aba hindin ay ya aba hindi. Saboda haka duk inda kaga wannan, to zaka sai ka kaddara akwai ya'un. Innama yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti ay ya ahlal baiti. To rabbana ya Ubangijinmu, Allahu ya Allah, allazi fis sama, wanda yake sammai, taqaddasa ismuk, sunanka ya tsarkaka, amruka fis sama'i wal ard, al'amarinka yana cikin sammai da ƙasai, wato ba al'amarinka mai zarcewa ne a cikin sammai da ƙasai. Kama rahmatuka fis sama, kama yadda rahamarka tana nan a sama, ij'al rahmataka fil ardi, to ka sanya rahamarka a bayan ƙasa. In ghifir lana hubana, ka gafarta mana manya-manyan zunubanmu, wa khadayana, da ma ƙanana ƙananan zunuban. Anta rabbu tayyibin, kai ne ubangijin tsarkakakku mutanen kirki. Anzil rahmatan, ka saukar da rahma, min rahmatika, daga cikin rahmominka, wa shifa'an, da waraka, min shifa'ika, daga warakarka, wato magungunanka, irin warkar da wato masu rashin lafiya da kake yi, ka saukar da warakan ala hazal waj'i, a bisa ainihin wannan ciwo. Alwaja'u shine ciwo. Yace fa yabra'a, sai mara lafiyan sai ya warke. Manzo Allah yana ruqya da wannan kuma mara lafiya sai ya warke. Wannan dogon hadisi, Ubangiji ta'ala ya ce rabbana Allahu allazi fis sama, ubangijin ta'ala da yake sama, shine muhallu shahid, a tabbatar da uluwullahi ala khalqi, wato Allah ta'ala ya ɗaukaka a saman halittansa. Ya Ubangijinmu wanda yake sama. Wannan ita ce aqida ingantacciya, aqidan Ahlus sunna, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, Allah shine marinjayi da yake saman bayinsa, yake saman saman sammai ɗinsa gaba ɗaya, baya cakuɗe da halittansa, ina yana saman sammai, sai dai ko ina akwai ikonsa da iliminsa da ƙuduransa da ganinsa da jinsa, ba abin da yake ɓuya masa, kamar yadda za mu karanta a hadisan gaba. Ko ina ba abin da bai sani ba, amma Ubangiji subhanahu wataala yana saman halittansa. Wannan kuwa cikan mulki ne, cikan mulki. Dan adam ma yana mulki, in ka je ka same shi a masarautansa sai ka ga yana sama, sauran mutane suna ƙasa. To balle Ubangiji ta'ala malikul muluk, shine shugaban shugabanni, sarkin sarakuna. To da aka ce fi sama'i, ko dai ka ɗauke ta fi mai ma'anan ala, ko ka ɗauke ta fi mai ma'anan zarfiya. Na ce fi sama'i da yake sama, haka na fassara. To idan ka fassara fi sama'i da yake cikin sama, to wani zai iya fahimtar wani abu daban wanda ba shi ba ne. Domin idan as-sama'u ana nufin sama ginanniya, to ai Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin wannan saman, bare ya shiga cikinta, girmansa ya wuce wannan. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi, al-ardu wal ardu jami'an qabdatu yawm al-qiyamati was samawati madawiyatun bi yamini.
Kafirai ba su san Allah ba, ba su daraja Allah yadda ya kamata su daraja shi ba, da sun imani da shi. Ce ranar alkiyama Allah zai damƙe ƙasai gaba ɗayanta da hannunsa, ya damƙe kuma wato sammai da hannunsa na dama. Duk samman bakwai nan zai damƙe su da hannunsa na dama, bai ji komai ba kaman ka riƙe ƙwayan zarra, inji Abdullah bin Abbas. To idan Allah ta'ala ranar alkiyama zai naɗe sama ya riƙe ta da hannunsa, wanda ba mu san wani iri ba ne, bai ji komai ba, to ta yaya za a yi kuma a ce yana cikin sammai? Bai yiwuwa, sama ba ta isa ta ɗauke shi ba, ba ta isa ta ɗauke shi ba. Saboda haka ba za ka ce yana cikin sama ba. Idan sama ginanniya ce, ba ta isa ta ɗauke shi ba. Shine sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar zuwa ta bakwai. Kenan me ake nufi da wannan? Ko dai ka fassara shi da ala, Allah subhanahu wataala da yake saman sammai. As-sama'u nan ana nufin as-samawat, ismu jinsin ne. Allah ta'ala da yake saman sammai, don balarabe yana faɗan fi yana nufin kuma ala, wato a larabci zaka iya kawo fi a inda zaka sa ala. Kamar ka ce fil ardi, kana nufin ala wajhil ardi, a bisa bayan ƙasa. Siru fil ardi, me ake nufi? Ku yi tafiya a me? A bayan ƙasa, akan doronta, ba cikin ƙasa. In ka ce fi ciki, to kaga ka ɓata, don ba mai iya tafiya a cikin ƙasa. To kaga alal ardi ake nufi, siru alal ardi ne. Haka nan wala usallibannakum fi juzu'in nakhl. Fir'auna yayi wa masu tsafi barazana da suka yi imani, suka gura da Annabi Musa suka yi imani, ya ce sai na tsire ku akan kututturen dibino. To sai amfani da fi, in kace a cikin kututturen dibino, a in ya tsaga kututturen dibino ya sa su, to wannan bai tsire su ba kenan. To kaga a bisa a rataye su a sama ake nufi. To kaga ala tana zuwa da ma'afi, yana zuwa da ma'anan ala. Suka ce huruful jarri tatanawab, harufan jarra wasu na me gurbin wasu, wasu na me gurbin wasu. To in kuma kace fi zarfiya ne, to as-sama'u sai dai zama mai ma'anansa, sai dai zama al-ulu, ɗaukaka. Al-ulu ɗaukaka, wato ɗaukaka wani sarari can da yake saman sammai wanda babu, wanda shi babu wani abu da zai tare wani abu. To sai ka ɗauka Allah ta'ala yana abin nan haka, in ka ɗauka haka ake nufi kenan, Allah yana saman samman bakwai sa, ba sama wanda take abun nan, wanda take gineniya ba. Don ana iya kiran as-sama'u ana nufin mai ɗaukaka kawai, sama'an sama'an, daga as-sumuwu kenan. As-sumuwu shine al-ulu, sama wahama bani samin wahamin wa laysa kamislihi samun samin samun wahamun samin wahamun. So da haka sama ya ɗaukaka, ba na nufin ya hau sama ba. Samin mai maɗaukaki wanda yake ɗaukaka. Ala ayi halin, ko yaya ka ɗauka fi ala ne ko yana nan a fi ɗinsa, wannan ayan tana tabbatar da Ubangiji ta'ala yana saman samman bakwai ɗinsa ne. So da haka as-sama'u a nan ba sama kwa ɗaya yake nufi ba, sammai da yawa, sammai da yawa. Kamar yadda Ubangiji ta yake cewa summa stawa alal arsh, wallazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa alal arsh. Kaga thumma stawa alal arsh, ya daidaita a saman al'arsh. To kaga a sama ne kenan. Sai ce abin nan taqaddasa smuk, abin nan ɗinka, sunanka ya tsarkaka, wato sunayenka nan ma ake nufi. Kamar yadda a sama'un nan muka ce sammai ɗin ake nufi, yana saman samman bakwai. Waje'alna min al-ma'i kulli shay, ana nufin jinsin ruwa, kowane ruwa shiga. Wannan innal insana lafi khusrin, mutum yana cikin asara, kowane mutum ya shiga, gashi mutum ɗaya aka ambata, to jinsin ake nufi. To haka nan ma taqaddasa smuk, sunanka ya tsarkaka, ai sunayenka ake nufi. Saboda al-mufradu idza udifa am ko yufidu al-umum, suna ƙwadin aka yi idafan sa to yana ba da umumi. Ma'ana taqaddasa smuk, sunayenka sun tsarkaka, don dukkan sunayen Allah masu kyau ne. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, duk sunayensa tsarkakakku ne, babu wani na yarwa. Sai kuma amruka fi sama'i wal ard, al'amarinka mai zarcewa ne a cikin sammai da ƙasai. So da kenan yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard. Allah shi yake shirya al'amarinsa, yana saman halittansa amma yana shirya al'amuransa a ƙasa da sama, daga sama zuwa ƙasa. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Halittu gaba ɗaya da al'amura gaba ɗaya wato na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Na Allah ne, ala lahul khalqu wal amru. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, shine ubangijin talikai. To duk wani al'amari da ka gani a duniyan nan, Allah ta'ala shi yake gudanar da shi.
Duk abin da ya faru Allah ne ya halicci wannan abu. Wannan shine imani da kaddara, shine ma'anan al'amru kenan. To kaga duk abin da ka gani a duniyan nan ya faru, ruwan sama ne ko ɗan adam ne, wani abu ko arziki ko bala'i ko me, ka yadda Allah ne. Don in ka ce ba Allah ba ne, to kaman an fi ƙarfin Allah kenan, wani abu yana iya faruwa Allah bai sani ba ko kuma bai ga dama ba. Saboda duk abin da ya faru Allah ta'ala ne ya ga daman ya faru, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. To wannan shi zai ƙara sa ka ga girman Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shine mai shirya al'amura. Ci gaban da ka samu to daga Allah ne, Allah ne ya tsara maka rayuwanka ta zama haka. Idan matsala ka samu daga Allah ne, ya jarrabe ka ne don ka koma zuwa gare shi. Sai ce kama rahmatuka fis sama, kaman yanda rahamarka take sama. Ij'al rahmataka fil ardi, ka sanya rahmataka a bayan ƙasa. To kaga kenan wannan nuna rahama guda kala tana zuwa da ma'ana guda biyu. Rahama mai ma'anan siffa ta Ubangiji subhanahu wataala, wannan siffan tana tare da Allah, ba ta rabuwa da shi. Siffar rahama wato tausayawa, Allah mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne. Wannan a sama da ƙasa duka akwai ta. Allah ta'ala ya siffantu da wannan a koda yaushe. Sannan akwai ar-rahama mai ma'anan almarhumu bihi, abinda ake rahaman da shi. Kamar yanzu in talauci ne ya addabe ka, sai Allah ya baka arziki, kaga rahamarsa kenan. Idan fari ne ba ku da ruwa, sai Allah ya sauko da ruwa, to ruwan rahamar Allah ne. To wannan rahama al-makhluqa, wato abinda Allah yake tausaya mutane da shi, ya musu rahama da shi, to shi wannan Allah ne yake saukar da shi daga sama izuwa ƙasa, daga sama ya saukar da shi izuwa ƙasa. To amma rahamar Allah mai ma'anar siffan Allah ta tausayi da jin ƙai, wannan kuma tana tare da shi, ba ta rabuwa da shi. Amma abin da yake saukarwa na ni'imomi a nan duniya da yaye masihu da bala'i, to wannan kuma tasiri ne na rahamar Ubangiji ta'ala, wannan kuma abun halitta ne. Sai Allah kuna cikin masifan fari, sai Allah ya sauko muku da ruwan sama, sai ka je ta yau mun samu rahama, yau rahamar Allah ta sauka mana. Ko kuna cikin masifa sai Allah ya yaye, kaga rahama ce ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Sai ce in ghfir lana hubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa khadayana, da kurakurenmu. Ka gafarta mana zunubanmu. Alhubu sune kabairu zunub, manya manyan zunubai. Khadaya kuma sune ƙanana ƙananan zunubai. Me yasa manzo sama ya hada da neman gafaran zunubai? Saboda zunubi yana sa a jarrabi mutum, yana yi wa marar lafiya ne ruqya. To laifuffukan ka za su sa Allah jarrabe ka da ciwon kai, zazzaɓi da sauran abubuwa na matsalolin rayuwa. To in ka kaddara haka, sai ka nemi gafaran Ubangiji. Shi yasa duk bala'in da ya sauka a koma zuwa ga Allah. Da fari ya addabi mutanen Annabi Nuhu, ya ce musu? Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yace ku nemi gafaran Ubangijinku, Allah zai saukar muku da ruwan sama, za ku samu rahmar Allah. Allah ta'ala zai saukar muku da arzikinsa da ‘ya'ya, ku dinga samun ‘ya'ya, za ku samu ƙoramu, duk wata ni'ima daga wajen Ubangiji ta'ala ne, kuma duk wata ni'ima tana samuwa da sababin istighfari da kake yi. Allah yana ɗauke maka bala'i da sababin istighfari, yana saukar aiko maka da rahamarsa da sababin istighfari. Saboda haka duk abin da kake nema ka nemi gafaran Ubangiji. Idan ka shiga wahala ne kana neman sauƙi, kai ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, kana yi kana addu'a. Idan ni'ima kake nema, kai ta istighfari. Kasuwancinka ne rikice, kai ta istighfari. Ya'ya kake nema, kai ta istighfari. Wani abu kake nema na ni'ima a wurin Allah ko na ɗaukaka, kai ta istighfari. Bala'i ne ya sauka a kanka da masifa, kai ta istighfari. Allah ta'ala sai ya ji tausayinka. Wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai zai azabtar da ku ba matuƙar kuna istighfari. Ji Ubangiji ta'ala. To shi yasa manzo sai ya ce ya Allah ka gafarta mana manya-manyan zunubanmu da ƙananan. Anta rabbu tayyibin, Allah kai ne ubangijin tsarkakakku, bayinka tsarkakakku mu'mine. Wato Allah kai ne mahaliccin su. Kai ne mahaliccin su. Anan me yasa Allah ta'ala ya ce, ya manzo sama ya ce ya Allah kai ne mahaliccin mutanen kirki. Kenan mutanen kirki Allah ta'ala ya fi karɓan addu'an su fiye da mutanen banza. Su mutanen banza ana karɓa saboda a musu talala, To sai ya ce ya Allah kai ne mahalicci na mutanen kirki, at-tayyibin, tsarkakakku. Shi yasa an fi tamanin karɓan addu'a daga wajen bayin Allah mu'mini. To da ya ce kuma ya Allah kai ne mahaliccin bayinka muminai, to sauran waɗanda ba muminin ba su waye mahaliccin su? Su ma Allah ne, su ma Allah ne, Allah ta'ala shi halicce su gaba ɗaya. To amma me yasa aka ware a nan? Don a nuna maka mahimmancin muminin, mahimmancin muminin. Shi yasa sai a ce rabbul arshil azim, ubangijin al'arshi mai girma, saboda a nuna maka mahimmancin al'arshi. Muhimman, amma in ba haka ba, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah shine ubangijin talikai gaba ɗaya. Kaga abun nan mutanen abun nan wannan masu sihiri, lokacin da Annabi Musa ya yi gurin sihirinsu da tsafinsa, abun nan tsafinsu da mu'jizansa, ai ya kada su ko? To da ya kada su maciziyan, sannansa ta zama macijiya ta haɗe macizansu ɗin na tsafin, ai sun yi imani. Me suka ce? Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Ya Allah, mun yi imani da mun yi imani da mahaliccin talikai, su ne mutane gaba ɗaya. Sai ko suka sake cewa rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa da Harun, don suna maka matsayin Annabi Musa da matsayin annabi Harun. To nan ma da aka ce rabbil alamin, ana nufin ai rabbi tayyibin, ana nuna maka muhimmancin bayin Allah tsarkakakku. Kila albarkacin su ake ci a abubuwa da yawa na rahamar Allah da ni'imomin Ubangiji ta'ala. Sai ya ce anzir rahmatan min rahmatik, ka saukar da rahama daga cikin rahamominka, ka saukar mana da arziki, ka saukar mana da wadata, ka saukar mana da lafiya da walwala da duk abin da ake nema na ni'ima. To kaga wannan rahamar ana nufin abin da ake yi wa bayi rahama da shi, shine abin da Allah ta'ala yake saukarwa saboda shi mai rahama ne, wa huwa arhamur rahimin, shine wanda yafi kowa jin kai. Sannan sai wa shifa'an min shifa'ika ala hadha alwaja, ka saukar da waraka daga cikin warakanka a bisa wannan ciwon. Wannan yana mana ba mai warkarwa sai Allah. Ko akwai likita bai sai warkar da kai ba, sai dai baka magani, don shi ma ya ka samu yana fama da wani ciwo ya gagare shi, ba yayi maganin bai yi ba. Wani maganin da za a ba wani ya warke, wani kuma an bashi sai zama bai warke ba. Wani ya shekara yana shan sa bai warke, wani ya sha sau ɗaya sau biyu ya warke. Saboda warakan daga Allah ne. Wa idza mariftu fa huwa yashfi. In ne rashin lafiya shi yake warkar da ni. Kenan Allah ta'ala shine mai warkarwa. Shi yasa daga cikin ruqiya da manzo Allah sama yake yi shine abun nan ko addu'a da yake mara lafiya, azbil basa rabban nasi washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'un la yughadiru saqama. Ya Allah ka tafiyar da wannan ciwo daga wurin bawan Allah ne, da wannan tsananin da yake fama da shi. Ya Allah ka warkar da shi da warakarka, babu waraka sai warakarka. Kenan ba mai warkarwa sai Ubangiji subhanahu wataala, kuma warakarka ba ta barin wani ciwo, gaba ɗaya take kwashewa. To kaga sai kai imani cewa Allah ta'ala shine mai warkarwa ba kai ba. A lokacin da mai ruqya mai tofi yake tunanin shine mai ba da waraka, to daga nan ya bata. Ko kai tunanin shi zai warkar da kai, kai shirka a cikin rububiyan Ubangiji ta'ala, a cikin halittansa, don shine mai halittan waraka. Ka nuna kamar wani zai iya yi ba Allah ba. Shi magani sababi ne, sababi ne, kuma ya halatta kai riko da sababin. Manzo sama ya ce tadawar ibadallah fa inna Allah ma anzala dan illa anzala lahu dawa. Ku yi magani ya ku bayin Allah, ku yi magani, domin Allah ta'ala bai saukar da wani ciwo ba face ya saukar da maganinsa. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta ya jahilta. To kaga babu wani waraka sai me, ba mai warkarwa sai Ubangiji ta'ala. To kuma ya ce ai magani, a sai yin magani ba kuskure ba ne. Da zaka zauna da ciwo ka ce kai bara kai magani ba, ba wai haramun ne ka aikata ba, ba haramun ba ne. To amma za a duba ya imanin ka yake. Idan zaka dinga wayyo Allah, wayyo Allah, duk wanda ya zo wallahi ina fama kam, ina fama, to da Allah ka je kai magani, ka je ka daina kai karan Allah. Don kana kai karan Allah ne zuwa jarrabe ka, ka je kai magani. Amma in zaka yi hakura ba ya ci alhamdulillah, ai ba wani matsala, ai alhamdulillah, kuma cikin zuciyanka in ka ga dama kar kai maganin, ka ga dama kar kai, don ba wajibi ba ne yin magani, ba wajibi ba ne. To amma yanzu waye zai iya wannan hakurin? Karshen ta sai kai raki. To ka je ka nemi magani in kana da hali. Manzo sama malaika Jibril yana masa ruqiya, yana masa ruqiya, yayi masa tofi, yana yin magani, kuma ya ce ai magani, shikenan. Sai ka nemi magani din, amma tare da tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala shine mai warkarwa.
In kai tawakkali ga wani daban ba Allah ba, to shikenan daga nan ka bata, ka bata, babu inda zaka je. Yasa a nan manzo sama ya ce ya Allah ka saukar da warakanka a kan wannan ciwon, ala hazal waja. Alwaja shine ciwo mai radadi. To a nan ni anawa babu ƙarshen hadisin shine fayabra'a, amma akwai a hadisin fayabra'a, wato sai ya warke. In manzo sama yayi irin wannan sai ya warke, ya warke da izinin Allah, domin Allah ta'ala shine mai warkar da ciwo, shine mai warkar da ciwo. To wannan hadisin dai muhallu shahidin shine yana koya maka cewa Ubangiji ta'ala yana saman halittansa, yana saman samman bakwai, ba fa yana kan samman bakwai ba, samman bakwai ba su isa su ɗauke shi ba, duk sammai ɗin ba su isa, yana saman saman su ne, ba kamar yadda kai kake saman kujeranka ko kake saman gadonka ba, yana can saman saman su. Shine ma'anan yayi istiwa'i a saman al'arshi ko yana saman wato ainihin halittansa. Ubangiji ta yana cewa a amintum man fi sama'i an yaksifa bikum al-ardha fa idza hiya tamur. Kaga man fi sama'i, yanzu za ku amince wanda yake sammai ya kisfe ƙasa da ku, ya shafe ƙasan nan, ya share ku a cikin ƙasa, ku nitse a cikin ta, sai kaga tana ta motsi, tana ta motsi. To kaga Allah man fi sama'i shine Allah wanda yake saman sammai. Wannan fidin ita ma mai ma'anan ala, wanda yake saman sammansa. Am amintum man fi sama'i an yursila alaikum hasiba, ko za ku amince wanda wato yake sammai, yake saman sammai ya aiko muku da ruwan duwatsu, ruwan tsakuwa, shine Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya hadin Allah yana saman halittansa. Yace wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam, hadisi na gaba da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala ta'amanuni wa ana aminu man fis sama, hadisin Bukhari da Muslim. Wancan hadisi na ba Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne hasan ingantacce. Wannan hadisin ko Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Manzala sama ya ce ala ta'amanuni, ba za ku amince mini ba, wato ba za ku ɗauke ni amincacce ba, wa ana aminu man fi sama, ni amincaccen wanda yake sammai, wanda yake saman sammansa ne, wato Allah ta'ala. Ba za ku ɗauke ni, ba za ku yarda da ni ba, ku faɗi ku gaskanta ni duk abin da na kawo ku yarda da shi ba, tunda Ubangiji ta'ala ma ya yarda da ni da yake saman sammansa, me yasa ku ba za ku yarda da ni ba? Ku yarda da ni mana. To a nan manzala sama yana nuna mana Ubangiji ta'ala yana saman halittarsa, ya ce man fis sama'i, wanda yake saman sammansa, bai ce Allahu ba, kuma bai wata fassara ya ce a wanda ikonsa yake sama ko ala, ikonsa yana ko ina ai, al'amarinsa kuma yana sama da ƙasa, ba inda al'amarinsa ba nan, shi ɗin ne yake saman sammansa, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To sannan manzo sama amini ne, Allah ta'ala ya amince da shi, shi yasa ya bashi manzonci. Dukkanin manzonin Allah amintattun Allah ne, da Allah bai amince da su bai zai ba su manzonci ba. Kamar yadda ya amince da mala'ika Jibril, muta'un samma amin, muta'un samma amin. Mala'ika Jibril abun bi ne a can sammai ma amincecce ne. Ko manzala sa tun kafin ya zama annabi amincecce ne a cikin al'ummarsa. Mun san kissan dora Hajarul Aswad, lokacin da Larabawa Qurayshawa suke sake gina ɗakin Ka'aba, sun zo kan dora wannan dutse na Hajarul Aswad din, suka yi ta jayayya, kowane kabila suna son ya zama su suka dora don su samu wannan ɗaukaka. Kwana uku ana rikici, manzala sa sama sai shigo. A sai suka ce to yanzu mu bari duk wanda ya fara shigowa masallaci ya mana hukunci. Sai manzo sama sai ya shigo masallaci, suka ce kun yadda da wanda ya ce haza, suka ce haza aminun wa haza amin. Ai wannan amincacce ne, bai da matsala, amincacce ne. Shi yasa ake son ka zama mutumin kirki mai amana, duk inda ka je kai magana za a yadda da maganan. Da aka zo aka sai suka ce hukunci, shikenan da ya zo kuma ya ce to abin da za a yi shine ya shimfiɗa mayafinsa ya ɗora dutsen a sama. Sai ya ce to kowace ƙabila ta wakilta mutum ɗaya ɗaya sai su ɗaga, kowa ya riƙe wani ɓangare na mayafin, tunda in dutsen ne wani hannunsa bai zai kai ba. Suka riƙe, aka zo aka ɗaga santan inda za a ɗora, ya ɗauka ya ɗora wannan dutsen, shikenan ya riba wannan rigima. Kaga ga dukkanin su kenan suka ɗora. To kaga tun a lokacin yana shekara 35, bai kai shekara 40 ba, saura shekara 5 ya zama annabi, amma sun yadda amini. Haka lokacin da ya zama annabin kuma ya haɗa su a dutsen Safa, ya ce yanzu in na ce muku akwai runduna ta yaƙi da take zuwa za ta kai muku hari a nan cikin wannan kwarin bayan wannan dutsen, za ku yadda? Suka ce za mu yadda, saboda ma jarrabna alaika kadiban, mu ba mu jarraba ka da ƙarya ba, Ma jarabna alayka illa sidqa, duk abin da muka gane na halayenka gaskiya ne. Kaga kenan sun yadda shi amincacce ne, amma da ya gaya musu fa ba su imani ba. Amma dai muhallin shahin sun yadda shi amintacce ne. To sai manzo sun yake cewa to yanzu Allah ba za ku amince mini ba, ni amincaccen wanda yake samai, Allah ya amince da ni, amma ku ba za ku amince da ni ba. To Allah ta'ala yana saman saman sammansa. Manzo Allah sama amincacce ne. In kai inkarin amanansa to ka kafurta. Allah manzo sama ba ma ha'inci ba ne, bai ha'inci Allah ba, bai ha'inci kowa ba. Sai ce wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam wal arshu fawqa dhalika wallahu fawqa al arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi. Yanda na san hadisin kuma na karanta shi a cikin littattafan, wal arshu fawqa al ma'i wallahu fawqa al arshi wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, kuma a wata nuskan haka yake. Wal arshu, wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito shi kuma hadisi ne hasan. Maimakon zalikan nan sai ka sa al ma'i. Wal arshu fawqa al ma'i, al arshi yana saman ruwa, wato al arshi ba a can sama, ba can saman saman bakwai. Wallahu fawqa al arshi, Allah kuma yana saman al'arshin. Wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, Allah ta'ala kuma ya san duk abin da kuke, halin da kuke ciki, shine abin da kuke a kansa a nan duniya, a nan ƙasa. A nan akwai gaɓoɓi guda uku. Wal arshu fawqa al ma'i, al'arshi yana saman ruwa. Wato idan da za ka wuce sammai ta ɗaya, ta biyu, har zuwa ta bakwai, in ka wuce samman bakwai, to a saman samman bakwai akwai kogi, ruwa. In ka wuce can ɗin kuma akwai kursiyi, in ka sake wucewa akwai al'arshi. To Allah kuma yana saman al'arshin gaba ɗaya. Kaga shine ma'anan summastawa alal arshi. Allah ya daidaita a saman al'arshi zaka ce, ba a kan al'arshi ba. In ka ce alal arshi, a kan al'arshi kenan kamar yana zaune a kan al'arshi, ai al'arshin bai sai ɗauke shi ba. Allahu akbaru min kulli shay, Allah ya fi kowane abu girma. To kaga saman can saman ake nufi. To Ubangiji ta'ala ya ce al'arshinsa yana saman ruwa. Wannan ya zo a cikin suratu Hud ko? Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Allah shi ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, kuma al'arshinsa yana saman ruwa. Wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Al'arshinsa yana saman ruwa. To kaga al'arshin Allah ya tabbata a Qur'ani yana saman ruwa. Haka nan a hadisin Muslim manzo sama yana cewa khalaqallahu maqadir, qaddara Allahu maqadir al-khalaiqi qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Allah ya kaddara duk abin da zai faru na halittansa kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. A lokacin kuma al'arshinsa yana saman ruwa. Wa kana arshuhu, alhalin al'arshinsa yana saman ruwa. A sai an halicci al'arshi kafin sammai da ƙasai. An halicci al'arshi. Bisa al'arshi shine farkon halittan Allah. Sannan sai alƙalam, sai kuma sauran halittu su biyo baya. To kenan al'arshi yana saman ruwa. Ina ruwan yake? Yana saman samman bakwai. Ba ka gan shi ba. Mun dole kai imani da wannan. Sai kuma ya ce wallahu fawqa al'arshi, Allah kuma yana saman al'arshinsa. Allah yana saman al'arshinsa. Al'arshinsa yana ina ne? Yana sama ne. Yana sama. Yana saman samman bakwai. So kenan Allah yana sama, shine ma'anan wannan magana. Shine ma'anan kuma summastawa alal arshi. Allah ya daidaita a abun nan a saman al'arshinsa. Ba kan al'arshinsa ba. To yanzu mun san girman sammai da ƙasai ko? Ba wanda ya san girman ta sai Allah. Sammai da ƙasai ɗin nan ba wanda ya san girman su sai Allah. Amma kaurin kowace sama ya zo cewa tafiyan shekara 500 ne kaurin kowace sama. Kaga har zuwa sammai guda bakwai, tafiyan shekara 500 biyar biyar har sau bakwai. Kaurin kawai tsakanin kowace sama da sama tafiyan shekara 500. To sai aka ce Ubangiji ta'ala sai ce wasi'a kursiyuhu samawati wal arda. Kursiyin Allah, kujeran mulkin Allah ya yalwaci sammai da ƙasai, ya fi sammai da ƙasai girma. Akwai jirgin sama da za ka hau ne ka ƙure sama? Ba yanda za a yi. To ko ƙasa, to kursiyin Allah ya fi sammai da ƙasai. Har Abdullahi bin Abbas ya ce tazaran girman sammai da ƙasai da girman kursiyin Allah kamar ka jefa zubbe ne a daji.
Ka ɗauki zobbe sai ka jefa shi a cikin jeji, don Allah za ka ce jejin nan ya fi zobbe girma? Za ka faɗi haka? Kaga ba za ka kwatanta ma girman ba, ba za ka kwatanta girman ba. To kamar yadda kursi Allah ya fi sammai da ƙasai, haka nan kuma al'arshin Allah ya fi kursi. Kursiyin kuma al'arshin kuwa da za ka jefa shi a kan kursi, wato akan kursiyin da za ka jefa shi akan al'arshi shine gado na mulkin Ubangiji subhanahu wataala. To da zai zama tazaran su kaman tazaran kursi da sammai, kaman ka jefa taro a daji. Shi wannan kursiyin fa dai ninnin ka sammai da ƙasai din wanda ba iyaka, to kuma al'arshin Allah ya fi shi girma kaman wannan tazaran. Sai ya ce wal arshu la ya'rifu qadrahu illa Allah. Shi kuma al'arshi ba wanda ya san girman sa sai Allah, baka isa ma ka kwatanta ba. To Allah kuma yana saman al'arshin gaba ɗaya, ba fa yana kan al'arshin ba, shi kuma ya fi al'arshin girma. Ya fi al'arshin girma. To wannan ya nuna maka girman Ubangiji subhanahu wataala, wanda zai sa ka ji tsoronsa, ka razana da shi, ka kiyaye saba masa, ka kiyaye saba. Shi yake mallake da wani abubuwan gaba ɗayansu saboda cikan mulki, so da cikan mulki. To Ubangiji subhanahu wataala yana sama al'arshinsa, shine wal arshu fawqa al-ma. Wataƙila wani ya yi tamani tunda saman nan gininniya ce, ta ɗaya da ta biyuwa zuwa ta bakwai, ga kogi, ga kursi, ga al'arshi, aka ce Allah yana saman su. Wataƙila wani ya ce to ai Allah bai san me yake faruwa a nan ƙasa ba, sai ya ce to ai ba ɗan adam ba ne Allah, laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ba irin wani abu ba, ba irin halittansa ba ne, ba irin mutum ba ne. Shi yasa sai ana ya ce wa huwa ya'lamu ma antum alayhi, Allah ya san halin da kuke ciki. Duk da yana saman halittunsa gaba ɗaya, amma duk abin da kake wala ko a ƙarƙashin ƙasa ka shiga, Allah ta'ala ya san me kake, kuma yana ganin ka kuma yana jinka. Yana ganin ka yana jinka. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa as-sami'ul basir. Wa huwa as-sami'ul basir. Ay wa huwa al-latiful khabir, afwan. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi ya san duk abin da ya halitta. Latifun ne, duk sirantan abu Allah ya san me yake cikin sa. Shi ya halice shi ai. Kuma khabirun, duk yanda abu ya shiga lungu Allah yana ganin sa, ya sani. Ba abin da yake buya masa. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah shi ya halicci mutum, ya san waswasin da yake a zuciyarsa. Ba wani abun da yake buya masa. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sama da ƙasa ba abun da yake buya wa Allah. To kaga Ubangiji subhanahu wataala yana sama al'arshin sa, amma kuma ya san duk abun da yake faruwa a bayan ƙasa. To kar wani kuma ya zo ya ce tunda yana sama al'arshin sa ya za a iya sani, sai in yana cikin halittansa. Ina ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin haka, mulkin sa ya wuce haka. To shine wa huwa ya'lamu ma antum alai, Allah ya san abin da kuke, ya san halin da kuke ciki. Shi yasa mai Badawal Amana yake cewa rabbul arshi fawqa al'arshi lakin bila wasfi tamakkuni wattisal. Ubangiji ta yana sama al'arshin sa, yana saman halittansa, kuma baka yi saka siffanta ga yanayin yanda yake a saman halittansa ba, ya fi ƙarfin ka ba ga maka ba. Ba irin yanda dan adam yake saman beninsa ko yake saman gadonsa ko saman kujeransa, ina Allah ba haka ba ne. Wannan abu ma ina abu ma ba su ɗauki Ubangiji ta'ala ba. So da ka kai imani da wato Allah ta'ala yana saman halittansa. Sai ce wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallama lil jariyati aina Allah? Qalat fi sama. Qala man ana? Qalat anta rasulullah. Qala atikha fa innaha mu'mina. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito hadisi. Hadisi ne, hadisin wannan ne abun nan, me sunansa? Muawiyah bin Hakam As-Sulami. Muawiyah bin Hakam As-Sulami. Wato farkon hadisin shine Muawiyah bin Hakam yana da wata baiwa. To sai wata ran sai ya mare ta mari mai tsanani. Sai ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi ya mari baiwarsa, ta ɗan yi sake ne wajen kiwo, sai kura ta zo ta ɗauki wata dabba. Sai ji haushi, sai mare ta mari mai tsanani. Da ya zo ya gaya manzon Allah, sai hankalinsa ya tashi, ya ga girman abu. To da ya ga manzon sama hankalinsa ya tashi, sai ya ce ya Rasulullahi, ko dai in yanta ta ne. Kaga in ya yanta ta shikenan, amare ta yanta ta ai ba laifi ko, ta zama ya amare ka baka 100,000. In kai miskini ne kaga ba damuwa ba ne ai ko, amma ka fi ƙarfin su kan matsala ne.
To sai manzo sama sai ya ce to zo min da ita mana, za a jarraba ta, saboda in tana da imani kaga an yanta ta ba matsala, in ba ta da imani kuma an ƙara mata ƙarfi. Sai manzo sama sai ya ce a zo da wannan baiwa. Da aka zo da ita sai ya ce mata aina Allah, ina Allah yake, ina Allah yake? Ta faɗa, ana so a jarraba imaninta ne. Kala sai ta ce fi sama, Allah yana saman samman bakwai, yana saman sammansa. Fi sama ai ala sama, yana saman sammai, kamar yadda Aisha ta ce lokacin da Khawlatu bintu Salaba take kawo ƙarar mijinta Aus bin Samit. Manzala sama yana tattauna da ita, yana gaya mata hukuncin da ya sani, amma Aisha tana kusa da wajen, ita ba ta ji, sai ta dan ji wani magana wani bata ji ba. Sai Allah ta'ala ya saukar da qassami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Sai Allah ya ce wallahi, Allah ta'ala ya ce tabbas na ji maganar wanda take kawo ƙarar mijinta, tana kai ƙara zuwa ga Allah. Allah ya ce ina jin tattaunawan da kuke yi, kana cewa har abada ba za ta koma gidan mijinta ba don ya mata zihari, ya kamanta ta da mamansa. Ita kuwa tana cewa Allah zai kawo mafita, a duba dai a gani. A ƙarshe Allah ya kawo mata mafita, mijinta ya kafara. To sai Aisha ta ce subhana man wasi'a sam'u kulli shay, tsarki ya tabbatar ma wanda jinsa ya yalwaci kowane abu. Ta ce Allah ta'ala yana saman samman bakwai, ni kuma ina kusa da manzala sa sama, amma ina jin wata maganan bana ji, amma Allah ta'ala yana saman saman bakwai ya ji duk abin da suke faɗa. Gashi kuma har ya ba su amsa, ya saukar da hukunci. To shi yasa wannan baiwan sai ta ce Allah yana saman samman, yana sama, yana saman samman bakwai, yana sama. To kaga maza su sai ya tafi, wannan shine amsan. Sai ya ce kala, sai ya ce man ana, to waye ni? Ka kenan ta ci wannan jarrabawan ko? Inda ba daidai ta faɗa ba manzo sama bai zai batta ba. Da Allah yana ko ina kamar yadda wasu suke faɗa, da sai manzo sama ce a ba haka ba ne, kin faɗi. Sai ce Allah yana ko ina, to amma ba yana ko inan ba ne, yana saman sammansa ne gaba ɗaya, amma iliminsa da jinsa da ganinsa kuma ko ina akwai shi, ba abin da yake buya masa, da kuduransa da ikonsa. Kala sai ce man ana, to waye ni kuma? Waye ni? Ai mutum bai zai zama mumini ba bai imani da Allah ba, bai imani da manzo Allah sama ba. Kala sai ta ce anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wato ta shaida cewa manzon Allah sama annabin Allah ne, manzon sa ne, ta yi imani da manzoncinsa. Kala sai manzon sama sai ya ce atiqha, je ka yanta ta, fa innaha mu'mina, wannan mumina ce, ta yi imani, mai imani ce. Ku duba jarrabawan fa kenan, ina Allah yake? Ina sama. Waye ni? Kai manzon Allah ne, shikenan. To amma yanzu wani zai ce in ka ce Allah yana sama, sai wani ya ce wai ka zo da sabon addini. To tsohon addinin a ina yake? A ina yake ɗaukan tsohon addinin? Ai shi addini Allah ya ce, manzon Allah ya ce ne, qala Allahu qala Rasulullah. Mun karanta ayoyi a can baya da suka nuna Allah yana sama, yanzu kuma muna karanta hadisai. To in ka ce sabon addini ne, to ina tsohon yake? Shi kuma tsohon a ina aka same shi? Kaga wani ne kawai yayi ra'ayinsa, kawai ya canja a fassarorin Alqur'ani da hadisai, ya faɗi ra'ayinsa, yayi aiki da hankalinsa, kuma hankalin ma gurɓacecce ne. Don inda hankalinsa ɗin mai kyau ne, wallahi zai yadda cewa Allah yana sama. Tunda yanzu da za a barka da hankalinka kawai, da hankalinka ba a gurɓata maka aƙidanka ba, sai aka ce maka Allah yana ina, zaka ce yana sama ne. Domin me yasa? Saboda in kana magana da kurma, ko da an haifi mutum kurma ne, ai ba ni ne ya koya masa ba. In kana son ka ce masa Allah, me zaka ce? Haka zaka yi sama. In zaka yi addu'a zaka ɗaga hannu sama. Idan kana addu'a ko a cikin sujjada ne yau kake addu'a, ka ɗoɗana goshinka a ƙasa, in kana addu'a hankalinka yana sama ne. In kana roƙon Allah, kana gana ya Allah ka min kaza, to hankalinka fa yana sama ne. To me yasa hankalinka ba zai dinga yawo ko ina ba ko yayi ƙasa? Saboda ka san Allah yana sama. Wannan fidira ce da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Kuma akan ta Qur'ani ya sauka da hadisan manzo sama da kuma sahabbai suka yi ijma'i akan wannan. Suka yi ijma'i, shahidtu bi anna wa'dallahi haqqun wa anna Allah rabbul alamin wa anna al-arsha fawqa al-ma'i dafin wa rabbul arshi fawqa al-alamin. In ji Abdullahi bin Rawaha, na yi imani al'arshi yana saman ruwa, sannan Allah kuma yana saman al'arshinsa. Duk wanda ka same shi ba da aqidan Allah yana sama ba, to canja masa akai.
Yanzu in yaro ka tambaye shi Allah yana ina, zai ce maka yana sama. In ya ce maka yana ko ina, to ka tambaye shi wa ya gaya maka, zai ce wani ne. Sai ya gaya maka wanda ya koya masa wannan, ba da shi ya zo duniya ba. Amma in dai da aqidan da ka zo da ita duniya ne wanda Allah ya ce ka da ita, fitratan lahi lati fatara nasa alaiha, dabi'a addinin da Allah ya halicci mutane da shi, da ɗabi'an da Allah ya halicce ka da ita, to Allah yana sama ne. Kuma ko kai ka sani tun kana yaro a haka ka sani, a haka haka ne a zuciyanka, sai wani ya zo ya canja maka, to sai ka yadda da canji. To kuma shine addini tsohon wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi, ba sabo ba ne. In kuma kace sabo ne, to sabo ne akan addinin jahiliya kafin manzo Allah sallallahu ya zo. Shi yasa ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayudu ghariban kama ba da duba lil ghuraba. Manzo sallallahu ya ce musulunci ya fara sabo kuma zai koma sabo kamar yadda ya fara, madalla da baki. Kaga da can zamanin manzo sama wai na abubuwan duk ba sababbi ba ne, amma da zamani na tafiya yanzu ƙarshen duniya, sai in kace Allah yana sama, wani sai ya ɗauka wai sabon abu ka zo da shi. Saboda me? An canja sabon an kawo wani tsoho na zamanin jahiliya can, an canja na asalin tsohon an kawo sabo, sai sabon sai na asalin in ka dawo da shi kuma sai ya zama shine sabo. Wannan shine gaskiyar magana. So da haka duk wanda zai kawo maka ba aya ba hadisi, in ko ya fassara maka wata aya da take nuna sabanin wannan, sai ka ce a ina ya samo fassara? Ba dai a littattafan tafsirin mu ba na magabata ba, sai dai ya ce a bakin wane ya ji. Amma in dai tafsiri ne, to za ka samu ya fassara shi tafsiri na magabata, ba wanda aka yi kwana-kwanan nan ba, zai fassara maka Allah yana sama ne. So Ubangiji subhanahu wataala yana saman halittansa. To sai wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzala sa sama, afdalul imani an ta'lama anna Allah ma'aka haythu ma kunta. Mafificin imani shine ka san Allah yana tare da kai a duk inda kake. Wannan Tabarani ya rawaito hadisin, kuma hadisi ne hasan. Yana tare da kai a ina? Adami da iliminsa, da ganinsa, da jinsa. Abin da yasa na fassara yana tare da kai, saboda kar ma wani ya ce an canja fassara. Kin fassaran yanda take ta ma'ana, annallaha ma'aka haythu ma kunta, ilimin Allah da jinsa da ganinsa yana tare da kai a duk inda kake. Dalili akan wannan fassaran ita ce tafi daidai shine fassaran ita tafi dacewa da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah ta'ala ya faɗa, ya zo a cikin surori da yawa. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa a cikin suratul Mujadala, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawm al-qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke faruwa a sammai da ƙasai, ba abin da bai sani ba. Sannan ya ce in za ku gana ku uku, to Allah ne na hudun ku, ma'ana yana jin abin da kuke, ya san me kuke. In ku biyar ne, Allah ne ya shida, in ma ku biyu ne, shi na ukun ku, in ku 100 ne ma, shi ne na 101, ya san me kuke yi, ba abin da yake buya masa. Sannan Ubangiji ta'ala ya ce zai duk inda kuke zai ba ku labarin abin da kuka aikata ranar alkiyama, Allah mai iko ne akan komai. To nan da aka ce wa huwa ma'akum, Allah yana tare da ku ko yana tare da su, illa huwa ma'ahum aina ma kanu. To kaga wannan ma'iyya ce amma cewa yana tare da su da iliminsa da jinsa da ganinsa. Iliminsa ne yake tare da kai da jinsa da ganinsa. Domin in ba haka ba, to ya za ka yi da wa'incan ayoyin da suka ce Allah yana sama? Kuma ayan sai ta buɗe da ilimi, alam ta'lam, sai ta rufe kuma da inna Allah bi kulli shay'in alim, Allah masanin komai ne, wancan kuma baka sani ba, ai ka sani. To kaga kenan maganan ilimi ake, ta buɗe da ilimi, ta rufe da ilimi. Haka ita ma abin nan ayan suratul Hadid, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'riju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Kaga Allah ta'ala ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, da abin da ke fitowa cikin ƙasa, da abin da yake haurawa sama, da abin da yake saukowa daga sama. Kuma Allah yana tare da ku da iliminsa a duk inda kuke, Allah yana sane da abin da kuke yi. Ita ma ta fara da ya'lamu ma yajid fil ardi, kuma ta kare da inna Allaha bima ta'maluna basir. Ta fara da ilimi, ta kare da ilimi. Kenan da iliminsa da ganinsa da jinsa yake tare da ku duk inda kake. Wannan kam Allah yana jinka, yana ganinka, kuma ya san me kake yi. Ba za ka kubucewa Ubangiji subhanahu wataala ba, abin da za ka iya buya wa Allah. To wannan shine ma'anan Allah yana tare da bayinsa, wato ma'iyya. Amma akwai kuma ma'iyya khassa, yana tare da bayinsa na gari, shi ko ma'anansa yana ƙarfafa su, yana taimakon su, kamar inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Allah yana tare da masu tsoron Allah kuma yana tare da masu kyautata ayyukansu. Kaga duk mai tsoron Allah, Allah yana tare da shi. Me ake nufi? Allah yana taimakon sa. Allah yana tare da masu kyautata imani da ayyuka, Allah yana taimakon su. Idan mutum ya zo ya koka maka matsala, wane yana so ya mini kaza, wane yana ya sa ni a gaba, sai ya ce je ka, Allah yana tare da kai. Kai tawakkali ga Allah, Allah yana tare da kai. Me ake nufi? Allah zai taimake ka, Allah zai baka mafita. To shine ma'anan an ta'lama anna Allah ma'aka haythu kunta. Ka san Allah yana tare da kai duk inda kake, ma'ana Allah yana jinka, yana ganinka, yana ainihin da ilimi akan abin da kake a duk inda kake, kuma ko da zaka tona rami ka shiga. Yanzu mutum ne ya zo wurinka misali, ya zo yana baka wani labari, sai ka ɗauki wayanka kana haka, sai ce maka ina maka bayani kuma kana wasa da wayanka. Sai ka ce ina tare da kai, ci gaba da magananka, ina tare da kai. Me yake nufi? Ina jinka, ina tare da kai. Ko yana baka labari sai ya shiru, ya fahimci hankalinka kamar ya tafi wani wuri, sai ka fahimci haka ya fahimta, sai ka ce ina tare da kai, ina tare da kai, ma'ana ina jin ka, ci gaba da magananka. Ai ba ai dama ina tare da kai kan ya sani ya tun daga ka gashi, amma sai ka ce ina tare da kai, ma'ana ina jin ka. To haka wannan ma'iyyan take nufi. Allah yana tare da bayinsa duk inda ka ji an ce Allah yana tare da bayinsa, to yana tare da su, yana tare da su da iliminsa ne da jinsa da ganinsa, amma zatinsa kan yana saman sammai kamar yadda ya gaya mana. Shi yasa mai risala ya ce Allah ta'ala yana tare da halittansa bi ilmihi, wa huwa ma'akum bi ilmihi, wallahu fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa ma'akum bi ilmihi. Allah yana saman al'arshinsa mai girma da zatinsa, amma yana tare da ku da iliminsa, da iliminsa. To kaga iliminsa ne yake tare da ku. Amma ba kuma idan ka ce Allah yana tare da kowa, yanzu mu a nan masallaci Allah da zatinsa yana tare da mu, akwai masallaci kuma a Demsawo, akwai Ayola, su ma yana tare da su, to zatin nasa guda nawa ne? Ai ka ce Allah ba ɗaya ba ne. Ko kuma ka ce Allah yana tare da mutanen Yola da zatinsa, sannan yana tare da mutanen Abuja da Bauchi da Gombe da Kano da Lagos, to Allah su nawa ne? Kaga kana son ka rarraba Allah ya zama kashi kashi kenan, ya zama kashi kashi. Amma za ka iya kai ka ce yau ina, in ka ce ina tare da kai, ko da a waya ne, mutum yana maka waya, yana maka kana nan Yola, yana maka magana, sai ka ce ina tare da kai, ci gaba. Kana tare da shi da me? Da jinka. To in an ce Allah yana tare da kai, yana tare da kai da iliminsa da jinsa da ganinsa. Wannan shine gaskiyar fassara, kuma shi ita ce fassarar magabata. Duk wanda ya maka saɓani wannan fassarar to kwanan nan ya zo. Amma in dai sahabi ne ko tabi'i ko tabi'u tabi'i ne ko malamai magabata ko malam mai risala, risala an yi ta shekara 1000 da wani abu da ya wuce, shi yasa ba gurɓata aqidan ba. Amma sauran wasu da za zo ana caccanja maka fassara, to ba daɗe da yin su ba, ba daɗe da yin su ba. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Saboda haka Alqur'ani ya tabbatar, Qur'ani abin nan, ayoyin Alqur'ani sun tabbatar, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi sun tabbatar. Abin da ya zama wajibi akan ka shine ka ji tsoron Allah, ka san cewa mai girma ne kuma yana ganin ka, yana sane da abin da kake, yana jin ka, domin kada ka saba masa. Shine wannan. Duk wanda ya imani da wannan to ya girmama Allah subhanahu wataala. Amma duk wanda zai ce maka Allah yana ko ina fa, bai daraja shi ba. Yanzu har juji akwai Allah a juji? Har wani yake tambaya, wani ya ce yanzu har a cikin shadda kenan akwai Allah, don shaddan ita ma ko ina ne. Mutum zai faɗi wannan da hankalinsa? Saboda haka Allah yana saman halittansa, amma iliminsa kuma yana ko ina. Wannan ita ce aqida ingantacciya. Za mu tsaya nan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.